Da dukkan godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da gudunmawarsa da tallafinsa. Wanda Allah ya taimake shi, ya tsare shi, ya ɗora shi akan daidai, shine cikakken tsararre, shine cikakken kammalalle. Allah ka tsare mu, ka kammala mu ya Allah, ka taimake mu, ka agaje mu, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya ku yan uwa masu albarka, hudubar yau za ta yi magana ne game da wato azumin mukan na filfili, musamman azumin wannan wata da muke ciki, azumin wannan rayuwa da lokaci da wannan dama su kubuce masa. Hakika mun tsinci kanmu cikin watan Ramadan. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu kasance masu tsin kanmu a cikin wannan wata ba ba dan Allah ya so mu da wannan falala ba. Akwai da yawa waɗanda Allah bai kaddare su da shigowa ba, sun so haka, sun yi fatan haka, wasu ma sun yi shiri domin shigowarsu, amma Allah ya ce ban yadda ku shigo ba. Wasu sun bar duniya, wasu kuma suna nan a duniyar, amma wallahi ba su samu azumtarsa ba. Wannan yasa da ni da kai ya kamata mu gane irin falala da alheri da daraja da martaba da Allah Maɗaukakin sarki mana ta hanyar azurta mu da wannan ainihin wato falala mai girma ta shiga wannan wata da kuma fitarsa lafiya. Wani ya azumin gaba ɗaya, wani ya yi rabi bai yi rabi ba, wani ya sha ƙwaya uku ko biyar, wani ya sha 10, wani ya yi hicib tun daga farkonsa har ƙarshe, babu wanda ya samu tasgaro ko ƙwaya ɗaya. Kamar ni ɗin nan da nake tsaye, Allah ya azurta ni da wannan, kuma akwai waɗanda Allah ya azurta su da irin waɗannan damammaki. To wannan abu ne ya kamata mu gode wa Allah, ko mu sake ɗaura ɗamara wajen yin amfani da damar mu kafin ta zo ta ƙare. Mun gama azumin Ramadan. Allah da ya faɗa mana a ayoyi guda biyu da za mu gane azumi alheri ne. Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Ku yi azumi alheri ne gare ku in kun sani. Sannan ya ce an wajabta azumi akan ku, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi akan ku kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, kama yadda aka wajabta akan wanda suka zo kafin ku. Idan kuka yi nazari akan haka, to zai sa ku samu tsoron Allah. Allah ka ƙara mana tsoron ka ya Allah. To wannan mun gama da shi, Allah ya ba mu dama. Abin da ya biyo baya shine azumi a cikin wannan wata. Abin mamaki da ban sha'awa, a yanzu haka akwai wanda yau ne ya yi sallah ma ya gama sata Shawwal ɗinsa, ma'ana ya yi azumi, ya yi sallah ran Juma'a, washe garin Alhamis ya fara sitta Shawwal, don haka yau sallah. Eh, Asabar kai, Asabar, washe gari Asabar ya fara sitta Shawwal ɗinsa, ma haka yau sallarsa. Faɗu ba limithli haula, madalla da irin waɗannan mutane da ba sa wasa da damar da Allah ya ba su. Lafiyar jikinsu ba su batta tana tafiya a banza ba, suna amfani da ita wajen bautawa Allah da saita rayuwarsu. Hakika wanda ya yi wannan hikima, kuma wanda ya ɗauki wannan a matsayin wato kadami na yadda zai gama da duniya lafiya kuma zai gama da Allah lafiya, wallahi ya kama hanyar tsira da izinin Allah. Akwai wanda sun yi ƙwaya biyu saura huɗu, akwai wanda sun yi ƙwaya uku saura uku, akwai wanda jiya ya fara yau yana na biyu, akwai wanda yau ya fara. Muna fata Allah ka ba mu ikon azumtar wannan sitta Shawwal ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya sunnanta mana, manzon Allah ya sunnanta mana. A hadisi ya tabbata daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Abu Ayyub al-Ansari yake cewa lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sama Ramadana, duk mutumin da ya azumci watan Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya biyar masa da guda shida a cikin Shawwal, kana ka siyami dahar, yana nan kamar azumin sanctuary guda, kamar azumin zamani guda, wato kamar azumin shekara guda. Mun sha yin bayani da lissafin yadda abin yake. Dama dai al'ashiru alhasanatu bi ashri amsalha, duk inda kyakkyawa ƙwaya ɗaya yake to za a baka lada guda 10. To shikenan kaya azumi guda 30, muƙaddara kaya azumi guda 30, kowace shekara tana ɗauke da kwana 360. Haka malamai suka lissafa, wani lokaci ta ƙaru, wani lokaci ta ragu bisa ga lissafi, amma dai abin da aka fi ɗauka shine kwana 360. To kaga kenan idan kai azumi guda 30 cur, wanda hadisai sun nuna cewa ko da azumi 29 muka yi, Allah yana ba mu ladan guda 30 ne. Ko da azumi 29 muka yi, Allah yana ba mu ladan guda 30 ne. To in ka ɗauki kowanne azumi ƙwaya ɗaya a matsayin guda 10, alhasanatu bi ashri amsaliha, kowace ƙwaya ɗaya za a riɓanya ta sau 10. To kaga azumi 30 kwana 300 kenan. To ya za a yi mu cika wannan addahar da Annabi ya faɗa? Shine mai azumi guda shida a cikin Shawwal.
Kaga shi ma in kowanne ka bashi guda 10 ya zama 360. Ma'ana hukuncin mu da muka yi azumin watan Ramadan sannan muka yi azumin sitta Shawwal, kamar shekarar gaba ɗaya kullum azumi muke yi. Don Allah wannan alheri ya fi wannan jama'a. Shine kana ka siyami dahar ɗin da manzon Allah ya faɗa. Wannan mutum ne zai ƙi a ce wannan alherin bai same shi ba? Wannan mutum ne zai ji a ransa cewa baya son haka ta same shi? To wannan shine hikimar. Don haka azumin sitta Shawwal yana nan, ba a gama sitta Shawwal ɗin ba, yanzu ma ba a kai kwana 10 da shiga ba. Don haka wal fauro da gaggautawa, kowa ya tashi da azumin sitta Shawwal, ya tashi da wannan azumi da nufin bautawa Allah, da nufin neman biyan bukatu, da nufin ƙara tirenin wa zuciya da jiki wajen ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ba mu iko. Azumi na biyu daga cikin azumin da suka tabbata a sunna da azumi na uku shine azumin ranar Arfa ga wanda bai je aikin hajji ba, da kuma azumin ranar Ashura, shine ranar 10 ga watan Almuharram. Ya tabbata daga Abu Qatada, shi ma yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da azumin ranar Arfa, sai ya ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo. Ma'ana musulmi kenan yana cikin alheri dumu dumu. Kaya azumin sitta Shawwal, kaya azumin Ramadan, ka zo kayi na sitta Shawwal, shekarar guda gaba ɗaya kana a cikin azumi. Sannan ka zo kayi azumin ranar Arfa, baka samu aikin hajji ba, an kankare ma zunubin shekarar da ta wuce. Ka sake yin azumin ranar Arfa, an kankare ma shekarar da za ta zo gaba. Kai musulmi kana cikin alheri dumu-dumu. Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khairu. Gaba ɗaya al'amar mumini abin ban ƙaye, abin sha'awa, domin babu sharri a cikin al'amar mumini, sai dai idan bai amfani da damarsa ba, sai dai idan ya bari damar ta kuɓuce, sai dai idan ya bari abubuwan da ake nusar da shi baya aiki da su. To daga lokacin lalle ya tafka mummunar asara. Amma duk musulmin da yake ƙoƙarin practicing abubuwan da Allah ya faɗa, abubuwan da manzon Allah ya faɗa, yana cikin alheri dumu-dumu. Allah ka sanya mu cikin alherin ka dumu-dumu ya Allah. Da haka ya tabbata daga Ummul Fadl. Sannan aka tambaye shi game da azumin ranar Ashura, sai ya ce shi kuma yana kankare shekarar da ta wuce. Ya tabbata daga Ummul Fadl yar Haris, take cewa wasu mutane sun yi jayayya, sun tattauna game da cewa ranar Arfa Annabi yana azumi ne kan ko baya azumi, tunda yana aikin hajji. Faqala ba'dhum huwa sa'im, wasu suka ce yana yi, wasu suka ce a'a. Fa arsalat ilaihi bi qadhi labanin, sai ta tura masa da akwashin nono, ko ka ce wato abin nan ɗin nono, abin nan ƙoƙo na nono mai sanyi mai zaƙi, nonon saniya mai garɗi, ta tura masa. Wa huwa waqifun ala ba'irihi, Annabi yana tsaye akan ainihin wato taguwarsa, yana ainihin wato raƙumarsa, yana ainihin wato addu'a, tunda dama ranar Arfa yasa ake ce mata wuqufu Arafa. An fi so a tsaya a ta addu'a, ba wai a kwanta a ta bacci ba. To Annabi yana tsaye cikin rana yana addu'o'i, sai ta turo masa wannan ƙoƙon nono. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka, ya karɓa, ya yi bismillah, ya kwankwaɗe shi gaba ɗaya. Sai suka ce to lallai duk mai yin aikin hajji shi ba zai azumin ranar Arfa ba, amma wanda baya aikin hajji, ko a Makka yake ko a Madina ko a ina ko a Najeriya, shi zai yi azumin ranar Arfa. Ya tabbata daga Gatfan ɗan Tarif Almurrai kala yake cewa sami'tu Ibnu Abbas yaqulu, naji dan Abbas yana cewa hina sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm Ashura wa amara bi siyamihi, lokacin da Annabi ya azumin ranar Ashura kuma yace ayi. Qalu, he suka ce masa ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, innahu yawmun yu'azzimuhu al-yahudu wan nasara. Ai wannan ranan 10 ga watan Al-Muharram rana ce wanda Yahudu da Nasara suna bata girma, suna mutunta ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in Allah ya yadda, idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, to zan azumci ranar 9 ga wata, mu azumci ranar wata kama da irin kalar ibadar da Yahudu suke yi. To Annabi yakan kawo abin da zai saba, ko ya roki Allah ya bahi damar yin wani abu wanda zai saba wa yadda Yahudu suke yi. Da haka sai manzon Allah ya ce idan an shekara mai zuwa ta zo zai yi. Marawaici ya ce sai ya zamanto shekarar da ta zo Allah bai kai rayuwar manzon Allah ba. To amma kuma wannan azumi ranar 10 ga wata da ranar 9 ga wata sai ya zamanto sunna a gare mu. Azumi na huɗu shine azumin watan Allah al-Muharram. Ya tabbata daga Abu Huraira yake cewa mafi falalar azumin muka gaba ɗaya shine azumin Ramadana. Yace sannan kuma sai azumin watan Allah al-Muharram. Malamai suka ce me yasa Allah ya ce watan Allah? Ai duk watannin na Allah ne. Inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum.
To wannan sai ya nuna, amma manzon Allah ya ce shaharullahil muharram. To me ake nufi? Sai aka ce Allah ya ambace shi ne, ya jingina shi gare shi don ya girmama watan, ya nuna darajarsa da martabarsa da kimarsa gare shi, ba don sauran watannin ba su da daraja ba, amma shi yana tasa ta musamman, don haka Allah ya jingina shi kai tsaye zuwa gare shi. Sai ce mafi kuma falalar sallah ita ce sallar dare, mutum ya tashi da daddare ya sallah, ba sallar da tafi wannan bayan ta farilla. Sallar na filfili da ake da rana, falillahi alhamdu wal minna, amma wacce tafi falala da samun karɓuwa gurin Allah da kuma biyan bukatu shine mutum ya tashi da daddare ya ainihin wato yi. Don haka ana so a yawaita azumi a cikin watan Allah al-Muharram, amma dai kara azumce shi gaba ɗaya. Azumi na biyar shine azumin watan Sha'aban, shine watan da yake zuwa kafin Ramadan. Wannan shi ma ya tabbata cewa Nana Aisha, Allah ya haɗa mu da ita aljanna, ta ce ban taɓa ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama istakmala siyama shaharin qattu, ya cika azumin wata gaba ɗaya ba, illa Ramadana ko illa Ramadana, sai dai Ramadan. Sai ta ce wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaman illa fi Sha'ban. Haka kuma ban taɓa ganin Annabi yana azumi kamar ba zai sha ruwa ba, kamar ba zai karya ba, kamar sai ya gama gaba ɗaya ba, in ba Sha'aban ba. Sha'aban Annabi yana azumtarsa da yawa. Saboda haka ya tabbata shi ma ana buƙatar yin azummuka da yawa. Azumi na shida wanda ya tabbata a sunna shine azumin Litinin da Alhamis, kamar yadda ya zo daga Usamatu dan Zaid cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtar Litinin, yana kuma azumtar Alhamis. An tambaye shi game da haka, sai ce inna a'malal ibadi tu'radu yawmal ithnain wal khamis. Ayyukan bayi gaba ɗaya akan zo a yi baje kolin su a gaban Allah a ranar Litinin da Alhamis. A ranar Litinin da Alhamis, a lokacin ne ake baje kolin ayyukan bayi a gaban Allah. Sai manzan Allah a watar waya ya ce ba zan so a ce a je a yi baje kolin aiki na a gaban Allah kuma ya zama babu azumi a ciki ba. Ga sallah, ga zakka, ga kyauta, ga biyayya, ga nafili, ga nafilfili, ga kaza, kuma a ce ba azumi. Ya ce ba zan so haka ta faru ba. Da haka shi yasa duk a sati Annabi yakan yi azumin Litinin da Alhamis, saboda ranar da aka je aka yi baje kolin ayyukan bayi a gaban Allah ya zama a cikin ayyukan akwai azumi a ciki, saboda Allah ya ce ku yi azumi, alheri ne a gare ku. To wannan kenan. Dan haka ana buƙatar mutane su mai da hankali game da wannan azumin muka, saboda suna da alheri, suna da ɗimbin lada, kuma suna yaye matsaloli da damuwoyi, suna kashe cututtukan jiki da yawa, suna saita ƙwaƙwalwa, suna saita hankali, suna ƙara wa mutum basira, suna ƙara masa sanin ya kamata, saboda ibada ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Azumi na bakwai shine azumin a kwana 3 a kowanne wata, kamar yadda ya zo daga hadisin Abdullahi dan Amr dan As, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mar baki da baki, ya ce sum min kulli yawmi min kulli shaharin salasata ayyami, ka azumci kwana 3 a kowanne wata, fa innal hasanata bi ashri amsalha. Idan kai azumin kwana 3 a kowanne wata, to an baka azumin watan gaba ɗaya. Saboda in kai ƙwaya ɗaya za a baka 10, in ka ƙara yin ɗaya a baka 10, in ka ƙara yin ɗaya a baka 10, kaga ka azumi 30 kenan. Inda mutum zai ci gaba da haka har Ramadan ya keto, kenan a shekarar gaba ɗaya azumi yake a gurin Allah, tare da cewa cin tuwonka kake sosai, kwana 3 ne kawai kake warewa a wata kake yi, amma Allah na rubuta ka cikin wanda sun yi azumin shekarar gaba ɗaya, saboda falala irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ya bashi umarni ya ce sum min kulli shaharin salasata ayyami, ka azumci kwana 3 a kowane wata, kamar umarni Annabi sallallahu alaihi wasallama ke bawa Abdullahi dan Amr dan As. Sai ya bashi amsa cewa da cewa kowanne guda ɗaya yana daidai da kwana 10. To kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne. To sai kuma ruwaya ta zo daga Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya haɗa mu da shi Abu Zarr al-Ghifari a Jannatul Firdaus. Abu Zarr al-Ghifari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka tahi yin wannan azumi, idza sumta min salasati salasata ayyamin min shahri salasata ayyamin, in kana so kai azumin kwana 3 a kowanne wata din, ya ce fasum salasata ashar, to kai na ranan 13 ga wata, wa 14, da ranan 14 ga wata, wa 15, da kuma ranan ainihin wato 15 ga ainihin wato wata. Wannan shine abin da ya tabbata daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Zar al-Ghifari. Ruwayarsa ta nuna in za a yi azumin kwana 3 kuma to a yi ranan 13, 14, 15. Allah ka ba mu iko. Azumi na bakwai daga cikin azumin muka masu muhimmanci da musulmi ake so, a na takwas kai ko na takwas daga cikin azummukan da ake buƙatar musulmi ya ainihin wato yi su, shine azumin yau a sha gobe a ainihin wato a bari, yau a sha gobe a A yi azumi yau a sha, gobe ya azumi. Shi kuma ya zo daga hadisin Abdullahi dan Amru dai har ilo dan As, wancan hadisi, wancan sahabi da ya kawo mana magana akan azumin kwana 3 a kowane wata, shi ya sake rawaito kuma hadisi game da yin azumi yau gobe a sha. Allah ya haɗa mu da wannan sahabi a Jannatul Firdaus. Yake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce: ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud. Mafi daraja da martaba da kimar azumi da alherin azumi shine azumin annabin Allah Dawuda. Saboda Annabi Dawuda yana daga cikin bayin Allah na gari, yana daga cikin annabawan da Allah ya yi ta yabansu a cikin Alkur'ani. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan, ya Dawudu kaza, ya Dawudu kaza, wa zanna Dawudu annahu. Haka Allah ya ta faɗin maganganu akan Dawuda, saboda Annabi Dauda yana daga cikin mutanen kirki. Kai daga ƙarshe ma Allah ya ce: ni'mal abdu innahu awwabu. Madalla da bawa irin Annabi Dawuda, domin mun jima ba mu ga bawan da ke mai da hankali zuwa ga al'amarin mu kamar Annabi Dauda ba. Allah ka haɗa mu da Annabi Dauda a Jannatul Firdaus. To Annabi Dauda yana yin wani azumi wanda yana daga cikin abin da ya sa Allah ya dinga yabansa, ya dinga sa albarka a cikin lamarinsa da rayuwarsa, shine ya kasance yau ya azumi, gobe ya sha ruwa. Malamai suka ce babu azumin da ke saita temperature mutum da yanayinsa da lafiyar jikinsa da taharrukinsa, komai nasa ya zama yana saici sama da azumin annabin Allah Annabi Dawud. Saboda zai zama jikinka bai yi zafi ba, jikinka bai yi sanyi ba, kai baka yi kiba ba, kai baka yi rama ba, kai baka zama kaza ba, ma'ana zaka zama baina zalika qawama. Yau ka wuni kana jin yunwa, gobe ka wuni a ƙoshe. Yau ka wuni cikin ibada, gobe ka huta. Sai ya zama ba za ka ƙosa ba kuma ba za ka gajiya ba. Azumin annabin Allah Annabi Dawud kenan. Saboda haka mutane da yawa ba sa wannan azumin, kuma wallahi azumin alheri ne. Kuma idan kana wannan azumin, to wai Ramadan ya zo ka tsorata, wai ka firgita, kai kawai rayuwarka dama kusa za ta zama a cikin azumi take. Saboda akwai wanda tsabar yadda ya kaurace wa yin azumi, ana cewa gobe Ramadana hankalinsa ya tashi, yana cikin firgici. Wani ma ka je yana ta salati yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce an aiko da wani labari na bala'i ko ta masifa. Kawai tunanin da yake zai sha bakar wahala saboda bai saba da ibadar azumi ba. Saboda haka yan uwa mu riƙe wannan ibada, tana da matuƙar muhimmanci, tana da matuƙar albarka, tana da matuƙar alheri. Ya tabbata cewa ya kasance yana yin azumi yau, ainihin wato gobe ya sha. Shi yasa Annabi da ya ce yana azumi yau, gobe kuma ya sha ruwa. Azumi na tara wanda a cikin wanda dai na iya rerewa su ne shine azumi na ƙarshe, shine azumin Zulhijja. Daga Hunaidata bin Khalid yake cewa daga matarsa, yake cewa daga wasu daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumta tis'a Zulhijja, 9 ga watan Zulhijja. Jama'a, ga wani ya zo zai karɓa addinin musulunci. Barka da zuwa. Ka zo zaka musulunta? Daga ina kake? Daga Kaltungo. To kana da yan uwa a nan ne? Baka da yan uwa? Musamman ka taho nan don ka musulunta?
Ni na zo aiki ne sai muka haɗu da mai gida ne da yake.
Ok, da kana aiki ne a nan? Aikin me?
Kwankere.
Aikin kwankere, aikin gini. Sai ka haɗu da wani mai gidanka, sai ka ji kana sha'awar musulunci.
Shi ya bani shawara akan musulunta.
Shi ya baka shawara. Ya amma dai ba tilasta ka yi ko ma wani barazana ba aiko?
Tilasta.
Ok, shawarta ka yi a matsayinka na yaronsa, kuma kuna tare kuna aiki tare ko? To kuma ba dole aka yi ma ba, a raɗin kanka yanzu ka ji zaka musulunta, haka ne? To shikenan, zan faɗa ma wasu kalmomi, fassarar su da ma'anarsu shine shiga addinin musulunci idan ka yarda da su, ka amintu da su. Ka shirya a faɗa maka?
Na shirya.
To ka shirya a faɗa maka?
Na shirya.
Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Ash hadu.
Ashhadu.
Allah Ilaha illallah.
Allah. Ilaha. Illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadan.
Wa ashhadu. Anna. Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Masha Allah. To ma'anar wannan kalma da ka faɗa shine ka shaida, ka yadda, ka gamsu, ka amintu ba tare da an tilasta ka ba cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa cikin bauta sai Allah ƙwaya ɗaya tilo, wanda bai da abokin tarayya cikin bautarsa ko cikin sunayensa ko cikin siffofinsa. Ka yadda da wannan? Ka amintu da wannan? Sannan ka ce bayan yardarka da wannan, Duka annabawan Allah gaskiya ne, tun daga kan Annabi Adamu har kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗayansu gaskiya ne. Amma a cikin annabawan nan kaf babu ɗan Allah, babu ƙanin Allah, ba yayan Allah, ba ɗan uwan Allah, ba komai. Bayi ne, halittu ne na Allah da Allah ya turo su domin su karantar da mutane addininsa. Ka yadda da wannan? Hatta Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Maryamu ba matar Allah ba ce, kuma ba Allah ne ya ainihin wato mu'amala da ita ta samu cikin Annabi Isa ɗan Maryam ta haife shi ba. Ka yadda da wannan? To yardarka da wannan cewa Annabi Muhammad addininsa ne za a bi kuma shi za a yi yayinsa a yanzu, duk wani addini yanzu an dakatar da shi, na musulunci na manzan Allah Annabi Muhammadu shi yake aiki a yanzu. Ka yadda da wannan? To yardarka da wannan ya mai da kai musulmi. Da haka daga yau sunanka musulmi ɗan uwanmu, kamar yadda kowa yake a wannan masallacin. Abu na gaba, kana da suna da ake kiranka da shi lokacin da kake addinin Kiristiyaniti? Wannan suna ne?
Saminu.
Eh?
Saminu.
Saminu? Saminu? To ai Saminu ba suna ne mummuna sosai har can ba, ko ma mu ce ba mummuna ba ne, ana nufin kamar na takwas, Muhammad Saminu. Duk inda Saminu ko Ashiru ko Tasi'u ko Salisu ko Thani ko Rabi'u, duka Muhammad ne. Mu Hausa Fulani muna da wannan ɗabi'ar, idan aka tashi sai a sa Muhammadu 10 ma a gida, tun daga Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salisu, Muhammadu Rabi'u, Muhammadu Khamisu, Muhammadu Sadisu, Muhammadu Sabi'u, Muhammadu Saminu, Muhammadu Tasi'u, Muhammadu Ashiru. Ni na ga wanda yake da Muhammadu guda 10 a gidan shi. To kai yanzu sunanka Muhammadu Saminu, ka yarda a bar ma wannan sunan ko a canja maka? Ka yarda a bar maka Muhammad amma Saminu. To alhamdulillah jama'a, sunansa Muhammad amma Muhammad Samin, kamar yadda muka ji kuma kamar yadda bayani yake. Don haka ka zama musulmi dan uwanmu, muna addu'a Allah ya tabbatar da kai akan addinin musulunci, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya taimake mu. Ga 'yan hizba za su yi gaggawa yanzu nuna maka abin da ya kamata, sai ku kai hiban ɗaki yanzu yanzu ya watsa ruwa ya yi alwala kafin mu ƙarasa addu'o'i, sai ya zo a yi sallar juma'a tare da shi. Allah ya albarkace ka a cikin addinin musulunci. Alaƙar su ta masa amfani ƙwarai da gaske, kuma shawara ya bashi, kun ji ba tilasta shi aka yi ba, ballantana wani ya je ya ce ai tilasta shi aka yi zo ya shiga addinin musulunci. Allah ya datar da mu. Don haka azumi na ƙarshe na tara shine azumi na ainihin wato Zulhijja, kamar yadda ya zo daga Hunaidata yar dan Khalid, daga matarsa, daga wasu daga batan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtar abin nan kwanaki guda 9 na farkon Zulhijja. Shine ma aka ce Allah ya rantsuwa da shi cewa wal fajr wa layalin ashr wa shaf'i wal watr har zuwa ƙarshe. Wa yawmu Ashura, da ranar Ashura, da kuma kwanaki guda 3 na kowane wata, da kuma Litinin da Alhamis. Wannan hadisi ne ingantacce. Saboda haka yan uwa, wannan azumi na ranar Zulhijja, na 9 ga watan Zulhijja, shi ma azumi ne mai matuƙar amfani, yana da kyau mu dinga yin sa, kuma yana nan da wata ɗaya da wani abu zuwa wata 2 shi ma zai zo ya same mu. Allah ka ba mu ikon azumtarsa. Daga ƙarshe muna jan hankalinmu da mu ci gaba da amfani da damammaki wajen gaya wa Allah. Allah dai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, a ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku. A wal tanzur yawman, kowace rai ta duba ma qaddamat li ghadin, me ta gabatar dan gobe. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah zai ba ku labarin abin da ku kasance kuna ainihin wato aikatawa. Yace wala takunu kallazina nasallah, kar ku zama kamar wanda suka manta Allah, suka watsar da sha'anin Allah, suka daina shiga cikin lamuran Ubangiji da lamuran addini da lamuran rayuwar mutane, da shiga da fita don keɓo al'umma da bayin Allah. Fa ansahum anfusahum, Allah shi ma sai ya mantar da su kawunan su, suka dawo ba su san ma ina suka sa gaba ba. Duk wanda kaga a rayuwarsa a ɗimauce yake, a kiɗime yake, a birkice yake, wallahi in dai ba wai jarabawar rashin lafiya ba, in ka bincika za ka samu ya watsar da al'amarin Allah ne, ba ruwansa da Allah. Ka'idar Allah in ka watsar da shi sai ya kiɗima ka, sai ya ruɗa ka, sai ya zama a rayuwa baka da alƙibla, baka san ma ina ka dosa ba. Shine wala takunu kallazina nasullah fa ansahum anfusahum. Allah ya ce ulaika humul fasiquna, irin waɗannan mutanen da suke watsi da Allah su ne fasikai na gidan gaba. Allah ka cire mu cikin fasikai ya Allah. Sannan mu ci gaba da addu'a ga wannan ƙasa, Allah ka zaunar mana da ita lafiya. Abubuwa da suke biyowa baya na harkar zaɓe da abubuwan da ake ciki na ƙasa, ya Allah muna ƙara kama ƙafarka da godonka Muna ƙara tawassuli gare ka da ayyukan mu kyawawa. Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi ga wannan ƙasa ya Allah. Ya Allah, innaka ta'lam ma nahnu fihi, ka san abin da muke ciki ya Allah. Ba wanda ya fi ka sanin halin da al'umma take ciki da ƙasa take ciki. Ba wanda ya fi ka sanin masifa da bala'i da tashin hankalin da al'ummar Najeriya ke ciki ya Allah. Kuma babu wanda ya isa ya kawo ɗauki idan kai baka yarda ba, baka amince ba. Allah ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa ya Allah. Allah ka yaye mana wannan damuwa ya Allah. Allah ka saita mana wannan shugabanci ya Allah. Allah ka gyara mana zukatanmu ya Allah. Allah ka gyara mana ayyukanmu ya Allah. Allah ka gyara mana zukatanmu da ayyukanmu da rayuwarmu gabaki ɗaya ya Allah. Allah ka sa mu zauna lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Allah ka albarkaci rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka shirye matanmu ya Allah. Ka shirye 'ya'yanmu ya Allah. Kai albarka ga gidajenmu da matanmu da 'ya'yanmu ya Allah. Kai albarka ga dukiyoyinmu ya Allah. Kai albarka ga rayuwarmu ya Allah. Ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa aljanna ta zama komarmu ya Allah. Ka haramta wuta cin naman jikinmu ya Allah. Ka biya mana dukkanin bukatunmu ya Allah. Ka sa mu zamanto hudatal muhtadina ya rabbal alamin, ya zal jalal wal ikram, ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah.